Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya. A inda a yau muke ɗauke da wani takaitaccen bidiyo na shehin malami Sheikh kuma Dakta Isa Ali Ibrahim Pantami, yayin da ya amsa wasu tambayoyi dangane da zaɓen da za a yi, sannan da siffofin waɗanda za a zaɓa nagartattu da suka dace bisa Ƙur'ani da hadisi. Tabbas Sheikh Ibrahim Ali ya yi bayani ƙarara wanda ya dace kuma bai saɓa wa ƙa'ida ta addinin Musulunci ba, yayin da abin burgewar ya ajiye son zuciyarsa, ya ajiye son ransa, ya yi magana ta malanta cike da ilimi. Sannan kuma bai fito ƙarara ya ce ga wanda za a zaɓa ba, amma ya nuna cewar Allah ya baka hikima da basira kan wanda ya kamata ka zaɓa, ba wai sai an tsaya ana nuna ma ba. Haƙiƙa wannan bayani nasa ya gamsar da al'umma da yawa. Sai dai mai sauraro, kafin ɗora maka wannan jawabi nashi ɗan taƙaitacce, muna roƙonka idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Ga wanda suke bibiyan darussa na, a darasi na 46 a cikin Shama'ilun Nabi a masallacin Annur da ke Wuse 2, Abuja, akwai tambayoyi da na amsa. Na ƙarshe guda biyu ba su shiga cikin kaset ba. Bayan tashi a darasi, da dama suka yi ta zuwa wurina suna roƙon a maimaita amsa wannan tambaya saboda fa'idan ya game al'umma. Daga ciki akwai amini na Dr. Mahmud da ke National Hospital na nan Abuja. Wannan tambayoyi guda biyu ne. Tambaya ta farko da aka yi shine akan menene matsayin jefa ƙuri'a a irin wannan zamani namu bisa ga fatawar manya-manyan malamai. Na yi mamakin aiki da kalmar manya-manyan malamai, watakila na so a duba malaman da duk duniya ta amince da cewa malamai ne, mai suka ce a kai. Kula ga wannan, na ga fatawa ta manyan malamai a wurare da yawa. Daga cikin zan faɗi guda biyu. A na farko akwai cikin Liqa'atul Babil Maftuh, juz'i shafin 210. Malamai suka ce ana ara annal intikhabat wajiba. Daga cikin su akwai Ibnu Usaymin rahimahullah, cewa muna fahimtar jefa ƙuri'a, a je a zaɓi shugaba na ƙware, ko a ƙauye ko a gari ko a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa, wajibi ne mutum ya je ba da gudumawarsa wajen jefa ƙuri'a. Suka ce yajibu an na'in man nara fihim khair, wajibi mu taimaka jama'a da muka ga akwai alheri tare da su. Daga cikin malaman suka ce idan dukkan na ƙwarai suka ce ba za su je su yi zaɓe ba, to sai a bar na banza su wuce su yi zaɓe, su zaɓo kuma shugabanni gura gurbi su cutar da al'umma. Kula ga wannan, suka ce wajibi ne a je a jefa ƙuri'a. Don haka wanda zai jefa ƙuri'a, kar ya kuskure jefa ƙuri'a kawai don za a bashi kuɗi ko don maslahar duniya. A'a, mu zaɓi shugabanni don su taimaka mana wajen neman lahira ta ɓangaren gyara mana duniyar mu. Wannan shine muhimmin abu. Amma duk wanda ya ce maka ka yi zaɓe kawai don duniya, don ka samu duniya, wallahi al'azim ya kaskantar da manufa na yin wannan, ko ba ita ce fatawar manyan malamai a duniya ba. Duba Liqa'atul Babil Maftuh. Haka Sheikh Funaisan ya ba da fatawa dogaro da aya ta 91 a cikin Surat Hud da Allah ta'ala ya bayyana mana Annabi Shu'aibu ya samu kariya daga zaluncin mutanensa dalilin ‘yan uwansa wanda suke mabiyansa addini sun shiga cikin system ɗin wancan zamani wanda shi baya ciki. Qur'ani ya ce qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Dalilin ‘yan uwansa sun shiga cikin system ɗin mabiyansa, Allah ta'ala ya kare Annabi Shu'aibu daga cutarwan shugabannin waɗancan zamani wanda ma ba su tare da shi. Kula ga wannan, malamai sun tafi akan ƙoƙarin mu ba da guduma wajen wannan shiga system, ko mu je mu yi haƙuri da zafin rana don mu zaɓi shugabanni adalai masu riƙon amana da gaskiya, wajibi ne akan kowa ya ba da gudumawarsa. Tambaya ta biyu ga wanda suka je darasin shine menene daga cikin muhimman siffofin shugabanni da ya dace a zaɓa? Wannan tambaya tana da tsawo, amma zan kira siffofin da malamai suka yi ittifaki akan wajibi ne ga duk wanda zai shugabanci a ga yana da kwatantawa wajen mallakan wannan siffofi. Manyan siffofi akwai kaman guda uku. Na farko, duk wanda za a zaɓa ya zama shugaba dole ya zama an shaide shi da yana da kwatanta riƙon amana. Idan aka zaɓi shugaban da bai da riƙon amana, al'umma tana lalacewa. Na biyu, a zaɓi wanda ake ga yake kwatanta adalci. In aka zaɓi azzalumi, al'umma na lalacewa. Mu duba ko da cikin Qur'ani, Suratul Nisa, aya ta 58, Allah kawo waɗannan sharuɗa guda biyu.
Da yake ce mana inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Lalle Allah yana umurtan ku kuma da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Jumhur na malaman tafsiri rahimahumullah suka ce wannan iya magana akan shugabanci ne. Dole shugabanci a ba wanda yake da amana. Wannan yasa Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, saboda gudan zalunci da cin amana, idan shugaba yana da cin amana, ko ruwan gidansa baya sha. Wannan yasa ya kaurace hatta shan ruwa saboda kada ya je ya sha ruwan haramun. To wannan shine yadda magabata suka kai makura, irin Imamu Ahmad rahimahullah, wajen kaucewa shugabannin da suke maciya amana. Na biyu, dole shugaba ya zama adali. Kamar mun san hadisin sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, daga ciki akwai imamun adilin, shugaba adali. Don haka wannan aya ta kira sharuɗa biyu. Sharadi na uku da ba makawa, dole a samu shugaba wanda yake mai gaskiya. Qur'ani ya ji hankalinmu akan siffar gaskiya na cewa duk mai gaskiya ku zama tare da shi. Mu duba cikin Suratul Tauba aya ta 119, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku jama'a da kuka yi imani, ku yi takawa, ku zama tare da masu gaskiya. Allah ta'ala ya ce duk inda kake ka zama kana tare da mutum mai gaskiya, wannan shi zai baka rabautuwar duniya da lahira. Idan muka duba cikin Bible, the Book of Proverbs chapter 11 verse 3, Bible yake cewa the integrity of the upright guides them. Idan shugabanni ko mutane suna da nagarta, to wannan yakan taimaka musu su yi nasara a mulki, kuma Allah yana tallafa musu. Sai Bible ya ce but the untruthful are destroyed by their duplicity. Amma shugabannin da suke ba su da riƙon amana ko ba su da gaskiya, to wannan yaudaran da suke yi shi yake lalata su, ba sa nasara a rayuwa. Ga duk ɗan Najeriya ya san irin shugaban da suke karerai na ƙarya ba sa cikawa, kuma ya san waɗanda suke da gaskiya da adalci da riƙon amana. Ba sai an ce maka wani ba, kai da kanka kana da hankali, ka yi aiki da hankalinka. Idan aka kwatanta za a ga rana da duhu ba ɗaya suke ba a kowane ƙauye ko gari ko ƙasa. Allah ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To amin summa amin ya Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Mai sauraro, ka saurari bayani kenan ɗan takaitacce inda shehin malami Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya amsa wasu tambayoyi guda biyu dangane da zaɓen da za a gudanar, sannan kuma wane siffofi ne za a bi wajen zaɓen shugaba nagartacce managarci, inda a yau ya fito ya yi bayani ƙarara ba tare da son zuciya ba ko kuma wata fahimta. Bayani ne daga Ƙur'ani da kuma hadisi, babu son zuciya kwata-kwata a cikin wannan bayani nasa. Mai sauraro, bisa adalci, shehin malami Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, jawabin nan nasa na san ya ratsa ka kuma ya faɗi abin da ya dace ya faɗa kan yadda za a yi zaɓen, inda ya fito da wasu batutuwa da suka dace wanda ya kamata al'umma su duba su hanga kafin su kaɗa ƙuri'arsu ga wani. In ba za ka manta ba, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ɗaya ne daga cikin ministoci na jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Amma haka ya fito a jiya ya ajiye wani batun jam'iyya ko kuma batun muƙamin da yake da shi, haka ya yi bayani bisa Kur'ani da hadisi, wanda muna roƙo ba kafatanin malamai akan su tashi tsaye wajen aiwatar da irin wannan abin, domin da a ce duk wani malami zai tsaya akan aya da Kur'ani da hadisi, babu wata gutsiri-tsoma da kuma zage-zage da za ka ji al'umma suna yi. Tabbas dai al'amarin da ya jawo ake zage-zage ga malamai shine son zuciyar da da yawa malamai suka bi, suka ajiye maganar Kur'ani da hadisi, suka bi aljihunsu. To muna yi wa malamanmu addu'a da kuma fatan Allah ya ganar da su turba madaidaiciya gaba ɗayanmu, da mu mabiyan da kuma shugabannin namu. Allah ya saita mu, ya dawo da mu akan turba madaidaiciya. Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon ganin ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje ta. Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni nagari masu kishinmu, masu jin ƙanmu, masu tausayi, masu taimakawa, masu son al'ummar talakawa, ba wai son kansu ba da 'ya'yansu da matansu. Mai sauraro, bayan sauraron ɗan takaitaccen wannan bidiyo na shehin malami Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, na san za ka so ka ce wani abu. To za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai muna ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da daɗaɗɗen labarai sahihai nagartattu daga wannan tasha taku mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. Mun gode. Bisalam.